Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da masu sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Shiri ne da kan zakulo muhimman batutuwa kuma mu gayyato muhimman mutane su yi sharhi, su yi fashin baki da kuma wayar da kan mutane akan maudu'in da za mu tattauna. Ya kazalika shiri ne mai ba kowa 'yancin faɗin albarkacin bakin shi. Ya Allah ɗan kallo, ɗan dambe da duk wasu mutane da sun ka suke cikin wannan sana'a tamu ta dambe. Yau mun yi babban kamu. Muna cikin garin Sokoto kuma muna tare da wani babban bako. Duk da ya kamata ni in gabatar da shi, amma Hausawa sun ce waƙa bakin mai ita to tafi daɗi. Tare da wa muke?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu na faɗin duniya gaba ɗaya, ina ma kowa barkanmu da safiya, barkanmu da rana. Alherin da ke cikin wannan rana irin ta yau, Allah ka sa da mu.
Amin ya rabbi.
Mugun ji, mugun gani, Allah ka kare mu. Kamar yadda aka sani, sunana Alhaji Aminu Mai Unguwa, garkuwan Kuda, Balaraban Kuda, sarkin tarihi na Kuda, chief media na haɗaɗɗiyar ƙungiya, ɗan Katsinawan Dukko. Kunya gare mu, tsoro babu.
Wannan gaskiya ne. To ranka ya daɗe, muna maka barka da zuwa Sokoto, birnin Shehu.
Haka.
Duk inda an ka gan ku akwai dalilin zuwa.
Gaskiya ne.
Yau ga ka Sokoto tare da sauran baƙi abokan tahiyarka.
Haka.
Me ya kawo ka Sokoto a kakara?
To alhamdulillah. Sokoto, Allah ya kawo ni Sokoto domin buga na neman na uku a damben gwamna mai daraja Excellency Alhaji Ahmed Aliyu.
Gaskiya ne.
Na uku da na ɗaya.
Na'am.
Kamar yadda aka gani jiya, na ƙare da na uku.
Ka ƙare da na uku, tabbas. Ka ci na uku.
Na ci na uku.
Gaskiya ne. Saura
Kuma na ukun nan dai kai na ci. Kuma insha Allahu na ɗayan ma kai zan ci.
Ka ci Jamus, ka ci su Baba Gambo na yanku. Ni ɗan jarida nake, ya aka yi ka shayi ni? Ranka ya daɗe.
To.
Ka ci su, ka cika dai.
Eh.
Abokinka.
Eh.
Yau da yana kusa ne sai in ce to ga abokinka shi ka canye.
Eh. Eh, ai jirgin shi na nan.
Gaskiya ne. Zai zo?
Ni da shi mun yi waya da shi.
Na'am.
Jirgin ƙarfe 12 katuka zai sauka garin ga. So kuma alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaban shi zan ba da Alasan.
Mu duba 'yan damben nan guda biyu, da nakan da wanda ba nakan ba.
Eh.
Shagon Kosilaye.
Eh, a kasan ai canji aka Dalili da yasa ka ce da wanda ba nawa ba da nawan, nakan ko kuma in ce na baba na yan kuzan ko na katukan shine nawa.
To. Na katukan da naka. Ta.
Ni kuma nawa shine na su katuka. Tambayi ni dalili.
Yi magana ka fayyace magana, Hausa ce sai ka yi ta yadda kowa zai gane.
Asalin Alasan ya kamata ya zama ɗan dambe na.
Ya kamata ya zama bakwai.
Eh, saboda duk wanda ya san Alasan ya san ɗan Filato ne. Ni kuma Filato a harkar dambe record na kafa wanda sai nan an shekara 100 ko bayan mun mutu ba a goge shi.
Za mu dawo kan wannan tarihi nan kai da
Alasan mutumin Jos ne. Kosilaye mutumin Sokoto ne.
Gaskiya ne.
Kuma ya kamata ɗan Sokoto a ce yana baja mishi.
Yana buga.
Ya kamata wannan ɗan Filato ɗin a ce yana kuduna. Amma Allah shi da yake ba a masa dole. Sai Allah ya canza al'amarin. Sai ba ku alas ya ba su katuka Alasan. Ni kuma Kosilayen na sakatuka na sijjin baba na yan kuzo. Sai ya dawo ma Alhaji Tanko shi.
Sai ya ba Alhaji Tanko ya ba ku shi.
To kaga inda Allah ke ikon shi. Shi yasa na ga nasarar ruwa ruwa. Saboda already abu ne nawa sai aka juya man shi.
Na'am.
To shine nake so in jiyo shi ya dawo hannuna, shine dalilin da Alhaji Tanko da zugarsa muka sauka a garin Sokoto.
A juyo Alasan ya dawo naku.
A ya dai faɗi.
Ya faɗi.
Ai ba magana Alasan ya dawo.
A taƙaice ka zo ne kallon haɗuwar Alasan.
Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shagon Kosilaye ya buge Alasan.
Alfarman manzon Allah sallallahu
Shagon Kosilaye da Alasan. Idan aka duba
A duba quality na damben.
Yawa, quality na damben su.
To ba tambayi nan baka ansa.
Eh, me ya baka ƙwarin gwiwa kake ganin cewa har ka samu wani confidence haka da yawa cewa za a buge Alasan yau?
Ai na daɗe ina jiran Allah ya kawo wannan ranar final.
Na'am.
Saboda sani na kuma sanin duk wani mai kallon dambe ne.
Haka.
Shagon Kosilaye ko kai waye in ka tsaye da kafa, ai ba a turmi uku.
Na'am.
Yaro na bai taɓa tsoro ba. Ba kuma wani ɗan dambe da duniya ke duniyar dambe face Gurma da face Jamus.
In dai mai ɗinsa ne. In dai suka taka gabana ya faɗi, ban taɓa sanin akwai wannan faɗuwar gaban ba. Kuma karka ce ni kaɗai, duk wani bakude da ke faɗin duniya, in dai aka ce maka Shagon Kosilaye ne, kamar yana gida yana cin abinci, saboda ka san cewa yaron ka tsayi da ƙafa zai iya bada jikin shi a buga, ko shi ko wancan.
Gaskiya ne.
Ni wa harkar tsalle-tsalle ban yin ta. To yau sai na ga ta tsalle-tsalle.
Gaskiya ne. Sai ka ga ta tsalle-tsalle.
Yau sai na ga ta tsalle-tsalle.
Masha Allah. Kana magana Shagon Kosilaye, a form ɗin shi na baya-baya yanzu ya nuna cewa Shagon Kosilaye form ɗin shi ya yi Form ɗin shi ya yi dropping tun lokacin da ya kai semi final cewa ya yi rashin nasara har sau biyar hannun Dogon Dogo da ke Dogon Dogo Mai Takwasara.
To ai kai Sakkwata shaida ne.
Kuma ka gani ba baka gani wannan tana a ce labarin sabo ne gare ka. Garkuwar Kurma haka ya sa yaron ka gaba. Kullum dai har kana ganin mai gidan dambe yana tasowa yana yi mishi faɗa cewa bai kamata a ce irin haka tana faruwa da shi ba. Ya san wanda zai fuskanta cewa Alasan ne.
To abin da nake so ka gane.
Kai baka lura da yanayin da ɗan wasa ka yake ba?
Yanayi na
Na wannan deforming da ya yi.
To ya kuke da Dogon Bahagon Zayyano?
Ai dan wannan daga baya Kafin wannan lokaci.
A'a, ka bani amsa. To ai yanzu a guruma da ko Alhaji ya ka kira ka tambaya, ka ce ya baka yara guda uku wanda yake ji da su, wallahi sai ya Dogon Bahagon Zayyano shi zai sa maka a farko.
To, sai
Saboda a Jamus ɗin ka kira baba na yan kusa ko shi baban gida Katukan Mabelo, waye bai faɗa a wurin yaran nan ba? Shi wata ma kwarjini ne Allah ya ma Dogon Bahagon Zayyano, kafin kai dan ban da shi ka rotse. Amma kana gani fa da Shagon Kosila bai ma rama duka a gaban ka, kai balangada ne.
An yi ta kafa shi yana marmaɗu wasan da yara gaba na aka yi rake.
To amma nawa aka yi mai gaban ka?
2-0.
To duk wanda ka sani yake ma Dogon Bahagon Zayyano haka, to kakkai tunanin Alasan zai taɓa shi.
Abinda bayanin kake nuna, kana son kai amfani da Dogon Bahagon Zayyano ka kare maganan nan ta Dogon Dogo da ya mai kisa
A'a, ba Dogon Bahagon Zayyano ba ma kawai, bari mu ta yi autan Mamman ba ka taka bai ji da shi.
Mai fara ka fara.
A wai misali ko ina taɓo maka zan yi.
akwai tambayar Baka biyo kan ainihin tambayar.
To ina kan layin. Buga zan ɗauka.
Cewa Dogon Dogo yana ya yi mishi kisa ɗaya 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 har biyar. Wanda sai da abin nan ya zama abin damuwa gare shi da duk supporters nashi. Na ce to kana kuranta shi cewa ba a turmi biyu da shi, kuma turmi ɗaya ɗaya ma ne ake buge shi.
To ai dambe
Ya zo Garkuwar Kurma ya sa shi gaba yana mishi irin wannan abubuwa. Na ce duk baka lura da wannan abubuwan ba.
Shine na ce maka ai dambe dama baka zama kai kan kowa nasara ne.
Wannan gaskiya ne.
Amma abin da nake so ka gane, a wanda baka da nasara da shi, a wanda kuma ake ji da shi kana da nasara da shi. Shin yau dai ba ga mu ga alfarma manzon Allah, ga mu ga local government ɗin nan mai daraja na jihar na garin Wamako. Kuma ni ke da Wamako, tsohon gwamna, present senator.
Gaskiya ne. Ni kuma babana ne.
Eh, so saboda haka Saboda haka yau za ka gane cewa ni da na zo bako, amma ni ke da Sakkwata.
Ni babana ne. Kai ke da Sakkwata.
Mota alfarman manzon Allah ba ta barin nan garin. Nan zan launching ɗinta a kusa da gidan damben ma unguwar mu na nan.
Tarihin damben su suna 1-0 ne. Alasan ya buge Shagon Kosila ya kisa 1-0. Yau ne kake ganin rana Yau za ta yi wa.
Yau take wasan ai. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi
Duk damben da suke, Alasan yana kiɗa ma yana kiɗa mishi kashi sosai, yana wahala.
Akwai dambe da yawa wanda ya yi rawa, ya yi rawa, ya yi rawa.
Yana miƙewa tabbas. Ko gaba na an shayi.
To ko ka san in da faɗuwar ta zo, ai in mutum ya rawa sadda zai kife ba a sani.
Gaskiya ne.
In kuma basira ta zo mai sai ya kwaɗa da gudu. Ai horo da shagon
Gaskiya ne. Eh, gaskiya wannan sana'a horo ce tabbas.
Yawwa. To saboda haka shi da Allah ya sa Alasan a lokacin da yake rawan ya ɗauki shawarar horo, shi ma da kwaɗa ya yi da gudu, amma da yake faɗuwar ba ta zo ba. To mun gode Allah da ta tsaya nan, yau muke neman ta.
Yau kuke neman ta.
Eh, gaban tsohon gwamna kuma present senator, ubanmu gaba ɗaya. Yau za mu ɗauki wannan mota mu miƙa ta a hannun yaron.
Idan za ka yi ma shi Alasan adalci, misali in zan tambaye ka wane ne Alasan, bisa mu cire abin da zai faru yau.
Gaskiya.
Ka yi magana kan Alasan a matsayin shi na ɗan dambe, ka yarda ya cika jarumin da zai iya ɗauka wannan motar?
Ai ba ma mota ba. Duk abin da ya kamata Alasan ya ɗauka a dambe ya cancanta. Ai yaban gwani ya zama tilas ko da ba na karɓa.
Gaskiya ne.
Ita gaskiya ɗaya ce. Amma shi Hausawa da suka ce ra'ayi duwawu. Kowa ya so wanda yake so.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Idan ka zo a yanzu iskan nan mai kaɗawa, ka ce wai Alasan bai dace ya ci motar nan ba, ko kuma bai cancanta ya kai final ba, ko kuma bai isa ma damban ba, ai kawai ka sa ra'ayi ne.
Mu duk da muke yin ra'ayi, muna faɗin gaskiya.
Wannan Haka yake.
Ita gaskiya ɗaya ce. Saboda abin da yasa na ce ma haka, Alasan duk inda namijin duniya ya kai, ya kai. Na ɗaya dai, Alasan zai ba da jikin shi a buga, kuma damben ma Allah ya sa yana da wayo, ya san inda zai nausa, ya san inda zai janyo, ya kuma san inda in ya kafa ya san ba ribibi zai bi ba, domin ka san ɗan dambe, duk wanda zai kafa ɗan dambe ya taya ya bi ribibi, labari yana karewa.
Tarihi ma kuna da ɗan damben da duk an kai ihu ma bai faɗuwa.
Kannan kuma yana da ɗan damben da shi sai ma ya bi, sai an bi shi da gudu ma. Kai ka san ɗan canan Maiduguri. An yi ta da Rarba Gardama ɗan san inna, an yi ta da Bala Yaro. Idan an bi shi ma sai ya kai daidai gindin ruwa kan yake tsinduma mutum. To saboda haka magana ta Alasan, magana ta gaskiya, duk wani ba ja mashi yadda ka ga nake da confidence, so haka duk wani ba'ari, wani bajamushi, na tabbata yana da confidence cewa shi ma zai ci mota. Saboda ba wai duk wanda ya ce wai a Aisha Gonko na ya fi ƙarfin Alasan, to yana tabbatar ma ko Alhaji Tanko ne ya faɗi ra'ayinsa. Kuma in mutum ya ce maka Alasan ya fi ƙarfin Shagon Kosilaye, to ra'ayinsa ya faɗa. Amma dambe ɗaki da duhu, ɗan dambe mace da ciki ba a san me za ta haifa ba.
Gaskiya ne.
Amma akwai abu guda. Ɗan dambe ya je da confidence. Mu da muka zo mun yi iya namu lakanin, mun ban mu Allah saura.
Gaskiya ne.
Kuma na san su ma sun yi nasu, kowa ya yi nashi. So kuma mun san Allah yadda Allah ya san wanda zai ci.
Gaskiya ne.
Mu namu idawa ne.
Akwai abin da kuke duba wanda kila shi ne ya ba ku ƙwarin gwiwa duk kuke irin wannan maganganu kan Shagon Kosila ya kila zai iya buge Alasan, cewa shi kaɗai ne mai kisa uku a wannan damben mota. Shi Shagon Kosila shi kaɗai ya ci first round, ya ci second round, ya ci third round ba tare da kila an yi wa koba ko wani point ba. Duka cikin hili yake buge mutane.
Bigewa yake.
Sabanin Alasan, shi kuma ya kisa guda ɗaya. Wannan yana ɗaya cikin abin da ke ba ƙwarin gwiwa ko kuma menene?
A'a, ai in ka tsaya ka duba shi Shagon Kosilaye, kamar yadda ka faɗi, duk mai kallon dambe ya fi so a ce kawai ma zaburowa kai ka faɗi ma aka dafa, kisa ne.
Gaskiya ne.
Kuma in aka bige ka, kisa ne. Amma maganan point ko mutum ya ban ma, abin bai ba da sha'awa. Yau yadda manya za su tare a gidan nan, abin da kowa ke fata, ai cin kunama kwaɗo. Ko ni da kake gani, ba so nake yi ba wai yau ana taka kaga ina neman nasara, Allah ya bani nasara akan Alasan ko, to ba so nake wai kawai ana takawa ba ya dafa ko wani abu, a'a. Na yi so a hankali na ya tashi, in ji kamar na kai shanu Legas, amma ga ban sauka ba, ina hanya, ka gane ko? Kannan in na ga sun dira sai in jirgi kuɗin su biyo Zenith Bank.
Gaskiya ne.
Yawwa. Amma in ba a yi wannan ba, bakin da za a yi dan ba zai ba su sha'awa ba. Amma in aka mutu kaga gwaninka kamar ya kai kamar ba zai kai ba, kamar ya kai kamar ba zai kai ba, ƙarshe sai kaga ya bige a ya tsallaka. To za ka ji kai kanka sai ka san abin annashuwar sai ta zo ma yanda ya kamata.
Wannan gaskiya ne. Idan Alasan yau ta ɗauro ya bugi Shagon Kosilaye, za ka yi mamaki?
Ba zan mamaki ba, ai ba sabon dan kallon dambe ba ne. Na riga na san duk abin da Allah ya shirya ba mai canza shi.
Gaskiya ne.
Sai dai zan yi baƙin ciki. Kuma baƙin ciki a dambe ba wanda ban gani ba, tunda na ga na Inuwa Dogo da Jafaru Kura, har in mutu ban manta wannan kisa.
Gaban ka akai?
Gabana akai, har in mutu ban manta wannan kisa. Duk duniya in na tuna wannan kisa tana fata min rai.
To akwai Kafin ka ci gaba, mai gida.
So kuma har gobe na haƙura.
Akwai yaran ku da suka ce labarin ƙanzon kurege ne, daga Al'amin kawai aka ji labarin cewa Inuwa ya taɓa buge Jafaru. Ashe ya taɓa yi.
To sabbin yan kallon dambe ne.
Gaskiya ne. Amma yaran ku ne.
Eh, to ai shine na ce ma
Kuma su gare ka suke haiki kai to maganganu. Suna ɗaya daga cikin masu kafa hujja da maganganunka.
Eh, to ai ni ba su ji wannan baki na ba. Ai yanzu ai kaga ba tambaya na kai ba.
Gaskiya ne.
Ai duk tsohon bakude wanda ya kalli wannan damban ya sani. Kuma lokacin Kura, in ka tsaya ka duba, ko ka bige Kura sai dai ya dafa ya tashi. In ma ka iya kenan. Amma shi ya shanye Kura kamar har ya raba shi tsakiya. Wanda wasu supporters namu wasu sun kamar Alhaji Awwal Wari mai gora Kaduna. Nan ya ban motarsa. Akwai masu mashina nan suka bar gidan, akwai wanda suka je gida da daddare, haka suka kwana daidai da shayi ba su iya sha ba. Miskini kanan da ruwa. Uban wani baya ba da magani sai kai.
Wannan gaskiya ne, mai gida.
So ina tabbatar maka, in ka ga Bakude bai yi Jafaru Kura ba a wannan lokacin, to sai dai kawai ra'ayi daban, tunda ai kaga an taso wasu da yawa a kudawan mu an ta rigima. Bosha Shagon Ali bata je ba. Kowa ya sani irin kisoshin da yake yi da su Balan Gombe suka ringa ja da shi.
Za mu kawo wannan tarihin. Bari mu dire tun da Sakkwatawa na jiran su ji abin da zaka ce kan damben mota. Idan mun dire za mu takaita mu sa mutane su ji abin da ka ce kahin a yi, saboda na fi so a ji kahin a yi, saboda in ji daɗin tambayar ka idan an ƙare yawa.
Bayan an tashi Bayan an tashi, bayan na zo ma ga makullin mota, sai in baka ka sa alkhairi, ka gane? In sa Alai Tanko ya maka alheri, uban kudawa. In ce to wannan
Gaskiya ne. Alheri ne dama.
In ce to ga bakin da na yi dan mun yi wannan da Alhaji ya kashan kan.
Gaskiya ne.
Bahagon Bahagon Mai Takwasara da shi da Bahagon Mai Takwasara da Rabe Bahagon Ebola.
Na gani. Wannan gaskiya ne.
Kamar safiyar yau muka yi ta da Aliyu ɗan jarida.
Gaskiya ne.
Na ce a kai man mota ta yi ja, ai mota ta shi ce. Na ce a ai ka yi haƙuri, motar nan an wuce wuri. Kisa nawa ne mai kisa 2-0, na bige shi Katsina, ya bige shi a Birnin Kebbi. Na ce to za a yi 2-1 yau in Allah ya dama, ba da ƙarfin Allah.
Gaskiya ne.
Kuma haka aka yi.
Gaskiya ne.
Kuma da kanshi ya zo muka haɗu a zo a zauna ɗin. Ya ce yaushe wani hira zai bari ya ce gida. Na ce ka zo a zauna ka mai da abin da ka faɗi. Ƙarshe sai dai ni ya bari da ɗan jarida.
Amma ya tada ma hankali maraba. Na garan nan da kanka ka fice ka saki gari akan lamarin da.
To ai ga kan dama yan dan sun ce yau da gobe sai lillahi. Haka ta da ai.
Sai Allah. Wannan gaskiya ne, gaskiya ne.
Shi yasa ai horo ke cewa lakur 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 namijin lakur. Wannan kalmar sai ɗan tsohon ɗan kallon dambe. Wato ma'ana abin in kai yau ai ma gobe, in ba ai ma gobe ba ai ma jibi.
Gaskiya ne.
Lakur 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 namijin lakur.
Gaskiya ne.
Saboda shi ai shi tun yana yaro ya sha kashi har ya san har ya yi mazakunta ya zama wani abu a duniya.
Har ya zama abin da ya zama, wannan gaskiya ne. Mu duba damben motar Sakkwato tun da kana bibiya. Shagon Kosilaye, Alasan da duk sauran waɗanda sun ka shiga cikin wannan gasa. Duk da su Gurma da kaga su suka yi deciding sun ka hita da kansu ba tare da an tilasta su ba misali.
Eh, haka.
Ka sa ran yau final ɗin nan ka ga Shagon Kosilaye a final, ganin 'yan damben da an ka zuba tun farko?
Eh to gaskiya, in dai gaskiya zan faɗa, wanda mu muka yi tunanin zai zo final ya share mana hawaye, Sha'aban ne. Sai muka ga ba zai kai ba. Sai muka dawo wajen wanda muka ga zai iya. Dalili shi ne shi yanayin kalan damben Sha'aban daban yake.
Daban ne.
Shi kuma Shagon Kosilaye dambe yake yi na kamar a ce present and past, da na da na yanzu.
Da na yanzu Akwai jikin shi.
Duka akwai. Ya san naushi, ya san janyewan naushi, ya san ina zai buga a rawa, ya kuma san ina zai buga. Kamar mu yan kallon dambe mun ce wai akwai amadin kunne da ake bugu, gindin kunne ke.
Gefen kunne.
To haka shi yasa shi Shagon Kosilaye duk wani bakude yake da confidence a kan shi. Kuma kar ka manta, a duk da dai nan gari na ne, Sakkwatan gari na ce, a matsayina na bakude bai kamata ta zama gari na ba, amma Allah ya sa ta zama gari na.
Gaskiya ne.
Ina son Allah ya bani nasara a gari na in bige Alasa. Ina roƙon Allah. Idan kuma ta zo kaina zan ɗauki kaddara. Dama mun saba, yau da gobe sai lillahi.
Wannan gaskiya ne. Akwai Zazu, akwai Yar Mage, duka cikin competition ɗin nan an yi da su. Ina ga kudawan ku huɗu ne aka ba ku ko biyar lokacin da aka yi kason nan. Sai kun ga an ka lunka ku da yawa, eh?
Akwai Autan Kudawa.
Akwai Autan Kudawa wanda yana ɗaya daga cikin matasan da kuke ji da su.
Akwai.
Autan Kudawa, Zazu, a Sha'aban, Shagon Kosilaye, Sai Yar Mage, su ne mutum biyar da aka ba ku wannan lokaci.
Ga Yar Mage.
Lokacin da aka yi kaso, kun ka ga kuma kusan an ruɓanya ku. A wannan lokacin me zuciya ke raya ma dangane da kudu? Shin ɗan dambe sun ƙare ne ko kuma me ke faruwa a wannan lokaci?
A'a, ba wannan Abin da ya sa shi mai gidan damben a tsanake muka yi tsarin, mun yi abin babu jahilci.
Me zuciya kake gaya?
Dalili shine an zo an zauna, ni ina zaman nan da aka yi.
Masha Allah.
Mai gidan damben nan ya kirawo Baba na Yankudu, ya kirawo Alhaji Tanko. A matsayina na cin media yana wurin nan, ya kirawo Yahaya Kashan Kare. Ya ce dole ne Kudawa ba mu da supporters. Amma magana wai ban da yan dambe ban san in wannan magana na san ta in baka ansa, amma zan baka yadda sharhin ya zo.
To, ba mai da shirin yanzu.
Sokoto ba mu da supporters sosai. Birnin Kebbi kowa ya sani ba mu da supporters sosai. Aka yi using cewa bari mu mu shiga cikin Jamawa. Guramaɗa suna da yawa. Sai a haɗa ya kashe. Abin ya so ya kama mu rigima mu kan ma a haɗaɗɗiyar ƙungiya. So amma da yake Allah ya kawo mana wani fahimtar juna, wannan haɗakar da muka yi, sai muka fahimta. Amma da Alhaji ya ce bai yadda ba, an buga da shi ya ce ba zai yadda ba.
Duk da an bashi kason da yake na kowa yawa.
Ya ce ai shi za a taron ma, kuma kakka ba zan ga laifin shi ba a matsayin shi na shugaba, ai kowa na shi yake so. Dan me nake son yanzu Shagon Kosila ya bige Alasa?
Saboda shi ne naka.
To.
Haka ne.
Yau duk duniya ko na hito na ce ina son Alasa, daga America za a kira na ce ba gaskiya bane.
Gaskiya ne, don an san ba ka son shi, gaskiya ne.
To, abin da ne yasa ya cije, muka yi amfani da daman mu da irin haɗin kan da Allah ya mana. Saboda in yanzu hakan nan, idan yaron Guruma da ya laifi, wallahi Alhaji Yahaya idan ya zo yana masa faɗa da Alhaji Usman Osho, su Siraja Kashiya, su Guruma ɗan su gaba ɗaya, ni akan kira ni in shiga cikin mutum ubansa tare. Haka akwai fahimta.
Akwai fahimta sosai.
Wanda da ba haka.
Babu.
To muka zo Tambola ya ce shi dai mu ya kajira, saboda kada ya zo ya sha zagi. Kuma duk da hakan sai da ya sha zagin. Me yasa ya sha zagin?
Sai da ya sha.
Saboda ra'ayi irin na kowa. Kowa ya san yadda aka yi ta abu. To amma da aka zo aka yi haka, sai muka ba da 'yan damben mu, sai aka jefa su. Kuma in ka za ka duba duk ɗan damben mu da ya fita, kaga dai Zazu, absent aka busa mashi.
Gaskiya ne.
Zazu a lokacin san da Sakkwata suke mashi.
Gaskiya suna son su.
Yana Ogere, ana buƙatar ya zo yau gobe yau gobe, har mai gidan dambe ya ce ya buga masa hukuma. Kanan Sha'aban ba bige shi aka yi ba.
Rashin lafiya.
Bai lafiya.
Yana.
Amma wasu cewa ma suka yi ba da kisan, wasu ma cewa suka yi kuɗi aka ba shi.
Kwanan shi 3 bai tube ba, allurai kawai ake mashi ba ni ina
Akwai ciyaman namu na jihar Sokoto, Abubakar Ɗan Kaduna.
Ɗan Kaduna.
Shi balangada ne. Sun te ana ma Sha'aban allura. Ya kira ni, ya kira Alhaji Tanko, ya tabbatar mamu da yaron nan bai iyawa. Muka ce ko bai iyawa sai ya yi. Magana ba a iyawa, ba mu son jin wannan magana, saboda mun samu ba a iyawa ta ɓata mu rai a duniyar dambe a jihar Kano a maganar damben Ebola. An samu ba a iyawa a gidan Ali Zuma. Ranar bakin ciki ya zo. Alhaji ya zo da abubuwansa, na zo da abubuwa na, an yi cin kunama kwaɗo. An yi damban, an yi damban. Ba ta kaya ba. Dole ya shigo ta gudu, ya zo ya durƙusa. Ya ce mai gida hannuna, na ce wallahi sai dai ka mutu.
Dan ba sa da Bahagon Mai Takwasara?
Dambansa da Bahagon Mai Takwasara an yi ta a haka. Kannan damban shi da shi da Bahagon 'yan sanda, wanda Ebola a sama yake ya ɗauke wuta, ɗauke mamu shi aka yi ɗaf. Bai ma san an ɗauke shi ba. Aka zo da shi a gabana, na ce wallahi sai ya koma. Nan ne inda Ali Zuma ya ce tunda bai dawo ba ba zai iya ba. Da yamma aka ba da mota ma mariganyi Alhaji Abubakar uban ƙungiya. So magana ɗan dambe na bai iyawa, ban san jin wannan magana. Gara a bige ka ai ta neman ranka gabana in bakin ciki gobe Allah ya baka fansa.
Wannan gaskiya ne.
Amma maganar ka fara ka ce wai baka iyawa, wannan lokacin inda Sha'aban bai buga wannan damben ba, me kake tunani? Cewa za a yi dama Eh, keja ce.
Keja ce. Wannan gaskiya ne.
Kuma dama ga ku irin ku Alamin kuna cewa ba mu da yan dambe. Dan na san zaka zo wurin.
Baka taba ji na da Za mu yi wannan magana.
A yanzu zaka yi man wannan magana. To amma na san zaka zo ta ai kafin
Ba mu sani ba, cikin nan za mu yi ta ko mu bari sai gaba, tunda mutane na jiran wannan
Eh to, saboda ni dai ina so a batta gaba. Dalili, na kagara Allah ya kai mu yamma domin in tahi a stadium. Ni wallahi na kagara. Dan yau ɗin nan ka gane, shayin safe kawai zan sha.
Gaskiya.
Saboda na san cewa da an juma.
Da na san za mu yi hirar nan da kai da hali custom zan zo.
Zan ci.
Saboda ya yi nashi prediction yadda kake da confidence aka yi fito da confidence.
Eh to.
Ka kawo ya kawo hujjoji, ka taho ka rusa wasu.
Eh, ai
Dun da shi na nan na san kuma shi ma zai mai da martani.
Ƙwarai.
Amma na san zai ga wannan shirin yau insha Allah.
To, in Allah ya ma idan Na ci mota, sai ka kawo sai mu yi In na ci mota da ƙarfin Allah amma.
Eh, zan kira sai a yi hira. To in ya ci ba?
Shi ba damuwa, za mu zauna gaban shi. Ai gobe ni ma zan rama. Ka gane, ai haka ta gada ai.
To, saboda lokaci nan za mu tsaya. Insha Allahu nan za mu tsaya a domin mu kawo muku shi wannan shirin tare da Alhaji Aminu Mai Anguwa, ku gani, ku ga nashi hasashe. Tun da jiya shi ma ɓangaren Jamus mun ba su dama sun yi nasu hasashe, shi ma Alhaji Mai Aminu Mai Anguwa ya yi. To, komi kenan, za mu haɗu hilin daga zuwa anjima, za mu kawo muku cikakken dambe daga farko har ƙarshe. Kuma zan riƙa waigawa da kyamara ta wurin Alhaji Aminu Mai Anguwa don mu ga halin da yake ciki da shi
Dan kaga ina murna a rayuwa. In cikin murna zaka samu.
To, a madadin ka kai da ka ba mu lokacin ka da sauran masu kallon mu, nake cewa mu huta lafiya.